أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا، فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم، ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت، من كل مكان وما هو بميت، ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء، ذلك هو الضلال البعيد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
A yau muna talata ko 11 ga watan Ramadan, a hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da shekara 1446, wanda shine ya daidai da 11 ga watan March miladiya tana da shekara 2025. A ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga cikin darussan tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, suratu Ibrahim, suratu Ibrahim alaihi salam. A jiya idan ba manta ba mun tattauna akan faɗar Allah madaukakin sarki da yake magana akan yanda magana da kuma ganawa ko kuma muhawara a tsakanin manzannin Allah da kuma mabiyansu, wato an al'umman da aka aiko su zuwa gare shi. An yi musu magana, sun yi magana, manzannin Allah su ma sun maida musu amsa. Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari a cikin maganan da yake cewa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzanninsu sun zo musu da mu'jizozi da bayyinat, hujjoji. Faraddu aydiyahum fi afwahihim, amma sai suka maida hannuwansu a cikin bakunansu. Wannan jiya a darasinmu na jiya mun yi magana akan bambanci da aka samu a wajen malaman tafsir a wajen maganan faraddu aydiyahum fi afwahihim. Wasu suka ce abin da ake nufi sun sa hannu ne sun toshe bakinsu. Wasu suka ce sun yi cije yatsa ne kamar wa idza qalaw abdu alaykum al-anamila min al-ghaiz, da kuma su wa yawma ya'abdu zalimu ala yadayhi. Wasu suka ce a'a, sun yi musu togaciya ne, sun yi musu haka na sun shiru. Wasu suka ce su suka ɗauki hannuwansu suka rufe bakunan manzannin wai sun shiru. Wasu malaman suka ce a'a, su suka ɗauko hannuwan manzannin suka kama da ƙarfin tsiya suka ɗora akan bakunansu cewa lalle suna so su shiru. Amma a ƙarshe dai cewa suka yi inna kafarna bima ursiltum bihi wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib. Inna kafarna, mu mun kafirce, bima ursiltum bihi, da abin da aka aiko ku da shi, Wa inna lafi shakkin, kuma muna cikin kokonto, mimma tad'una na ilaihi, daga abun da kuke kiran mu zuwa gare shi. Shakkin muribin, kokonto mai tsanani, mai matuƙar sa kokonto. To wannan salo ne na manzanni, a salo ne na waɗanda suke sun ƙi maganar manzannin Allah alaihimus salatu wassalam. Domin kamar yadda muka yi magana, mutanen Salihu sun yi irin wannan magana. Daga abin da suka yi magana akai, suka ce su ma mun kafirce da abin da ka zo da shi. قال الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. Kaga sun sake faɗa cewa mu kuma abin da muke imani da shi mun kafirce. Su dama wannan halin su ne. To da yake sun ce inna da fi shakkin mimma tad'una ilayhi, muna cikin kokonto mai matuƙar zurfi cikin kokonton cikin abin da muke kira zuwa gare shi. Shi ne sai manzannin da su sai suka ce, sai Allah yake ba mu labari ya ce qalat rusuluhum afillahi shakkun. Da kuka ce muna cikin shakku da kokonto, to yanzu cikin sha'anin Allah ne ke akwai kokonto? Afillahi shakk, shin kuna kokonto ne a wajen samuwarsa ko kuna kokonto ne a wajen ikonsa? Idan kuna kokonto a samuwarsa, to kalli halittun da ake gani cikin duniya, ka fara daga kai kanka, sai ka tambayi kanka, shin kai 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 kanka? In ba kai kai ba, to akwai wanda ya yi ka. To wannan wanda ya yi kan nan kenan samu ne, to kaga babu wani shakku a cikin wannan. Ko ba ka kalli wannan bishiyar, ita kai kanta? Ba ita kai kanta ba. To kai kai ta? Ba ita kai ba, kai kai ta ba. To shi da ba kai kai ta ba, shi akwai wanda ya yi ta. To wanda ya yi ta nan bai kamata a yi shakku a cikin sa. Shi yasa Allah ya ce abillahi shakkun, akwai shakku a cikin sha'anin Allah? Fatir samawati wal ardi, shi ne wanda yake sama da ƙasa ba tare da misali ya gabata, wato ba an taɓa yi ya bai baya wani. Shi ne kira badi'us samawati wal ardi. Kuma ya hukum yana kira ku ya ghafira lakum min dhunubikum, da ya gafarta muku dhunubanku, wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, sai kuma ya muku jinkiri zuwa ga wani lokaci abun ambata. Qalu, sai waɗannan masu bin manzanni ɗin, wato waɗannan al'umma da aka aiko, sai suka ce in antum, ai ku ba wasu ba ne, illa basharun mithluna, sai mutane kamar mu. To wannan a jiya a darasin sai muka ce wannan shi ne hijabi da yake hana waɗansu yin imani. Abin da yake hana su imani, suratul Isra ta gaya mana, ta ce wa ma mana annasa an yu'minu idda ja'ahum al-huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Ba wani abu yake hana waɗansu mutane su imani ba lokacin da shi ya zo musu, sai kawai cewa suke yi a ba'atha Allahu basharan rasula, yanzu sai Allah ya aiko mana mutum kuma ya zama manzo, mutum kamar mu a ce mu bi shi. Saboda haka su kafiran su ne suka ce ba za mu bi mutum ɗan uwanmu ba. Ba manzanni ne suka faɗi wannan magana. Kafirai su suka ce mu mutum kamar mu ba za mu bi shi ba. Har ma Allah ya gaya mana cikin suratul mu'minina ko suratul mu'minun, inda Allah yake faɗa a cikin hikaya ga maganganun kafirai din, sai suke cewa su kafirai suke cewa wala in abatu basharan mislahu, wallahi idan kuka bi mutum kawai kamar ku, innakum idan la khasirun. Idan in kun yi haka kun zama tababbu, in kun bi mutum kamar ku to kun zama tababbu, in ji kafirai. In ji kafirai, kafirai su suke faɗa haka. Saboda haka sai suka ce, sai manzanni suka ce inna hu illa basharun mislu, lalle mu kan mutane ne kamar ku, walakin Allah ya mutu ala man yasha'u min ibadihi, amma shi Allah shi ne yake yin baiwa a bisa wanda ya ga dama a cikin halittarsa. Saboda haka mu ma mutane ne da hannuwa biyu, ƙafafuwa biyu, idanuwa biyu, ƙofar hanci biyu, fatar baki biyu, kunnuwa biyu, ƙirji irin naku, yanayin tsari irin naku, ba a lankwasa mu ba, a tsara mu da tsayi fiye da naku ba. Iri ɗaya ne irin kalar halittar mu, amma sai dai walakin Allah ya mutu ala man yasha'u min ibadihi. Allah yana yin baiwa a bisa wanda ya ga dama a cikin halittarsa.
Shi a irin wannan da ke ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma Allah abin da ya ce masa, sai masa yi ka ce musu ni mutum ne kamar ku ni ma, amma ni ana wahayi da ni. To ba za ka ce a ni ma mutum ne kamar ku, kawai bambancin wahayi, dan wahayi ba kawai ne. Shi ne nake cewa babu abun da za ka yi ka dage ka yi a fara maka wahayi. Ba ayoyi da littattafai da takardu da maganganu da za ka haddace a cikin da ka haddace ba za a fara maka wahayi. Ba za ka yi shekaru da yawa ba a duniya a cikin da ya wuce shekara kaza yanzu kan ya tsufa ba a fara masa wahayi. Babu wani dukiyar da za ka tara a cikin da ka tara miliyan kaza yanzu ba za a fara maka wahayi. Babu wani a ƙuri'a da za a jefa ma a cikin da ka kai kaza. Babu wasu rami filin dare da za ka yi wanda za su yi kaza. Babu wani adadi da za ka yi na bugu wanda har za a ce yanzu ka kai adadi kaza yanzu ba za a fara yi maka wahayi. Saboda haka wahayin nan ba kawai ba ne. Kuma sai nake gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutum ne a halitta irin tamu, amma ba irin mu ba, ba kamar mu yake ba. Saboda yana gani ta baya kamar yadda yake gani ta gaba. Kamar yadda Anas bin Malik ya riwaya a hadisi da Bukhari ya kawo a sahihinsa, ya ce za a tsaya a wajen sallah, amma manzon Allah ya ce kar ku riƙa riga na da ku ko su ku, domin ina ganin ku ta baya da ta gaba. Babu yadda za ka yi ka dage ka riƙa kallo ta baya kai ma ka riƙa manzon Allah. An ce mana wasu malamai suka ce wannan yanayin yana zuwa masa suna Rasulullahi idan zai zo zai yi sallah. Shi ne nace wani malami albaji ya ce to mun ji kuma a nuna mana wani wanda shi ma in ya zo sallah ne yana ganin ta baya kamar yadda yake ganin ta gaba. Kaga ba samu ne ba. Saboda haka ba Allah sa samu wani akan hannunsa an rasa ruwa. Al-Bukhari ya kawo hadisin a cikin sahih ɗinsa daga Jabir bin Abdullahi Ansari yana cewa muka rasa ruwa, manzon Allah an kawo ɗan ruwa ɗan kaɗan aka zuba a dawo, ya sa ya tsansa ya tsansa haka ya gani ruwa ya riƙa fita tsakanin yatsunsa, duk sai da kowa ya ɗiba ya sha ya cika abin shansa. Mai wayar daga wajen Jabir ya ce masa ku nawa ne a wannan lokacin? Ya ce mu 115 ne. Akwai ruwa da ce mu 114, wato mu 1400 ko kuma mu 1500. Ya ce amma inda mun kai 10,000 ko fiye da haka ko 100,000 ba, da ruwan sai ya ishe mu. Dan saboda ruwan haka yake fesowa, in manzo Allah ya zo cika dare da ruwa kan sai ya daga, sai a ci gaba da ɗiba, a ci gaba da ɗiba, sai ya da hannunsa. Kaga wannan halin ai ba iri ɗaya ba ne da haka. Saboda haka ba iri ɗaya ba ne, mutum ne kamar ka amma ba iri ba. Shi ne haka yake. Saboda hannuwan guda biyu ne, ba huɗu ba ne, amma aikin da suke ba irin naka ba ne. Kuma sannan a ruwayar da Anas bin Malik ya yi akan wannan hadisi shi, saboda wannan mutawatirin hadisi ne, daban jama'a da yawa ne, kowa an yi albarsa. Sai yake cewa wallahi laqad ra'aytu al-ma'a yafuru min bayni asabi'i sallallahu alaihi wasallam. Yace na ga ruwa wallahi yana fesowa, yana fesowa daga tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka yake. Wa ba'da fi bahri shaqqa Muhammadu lana qamara fawqa al-hawa'i wa rabbi fa Musa kalimun qad saqa Allahu qawmahu bihi qala ma'un min ruqa'in murabba'i min ruqabin murabba'i wa laysa yuhaki ma arana Muhammadun سقانا بماء فاض من بين الأصبع وبعد انقلاب البحر شق محمد لنا قمرا فوق الهواء المربع. هذا شيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه ya ce Musa abokin zancen Allah ya shayar da mutanen ruwa daga dutse. Kowa ya sha, ya ce amma hakan ba zai yi daidai da abin da manzon Allah ya yi ba, domin shi ya shayar da mutane ruwa ne da ya rinka farilla a tsakanin yatsu. In dutse ne wa inda mai ziyarci da bayan wajen wuri ba. In dutse ne wa inda mai hada ba ya shaƙaƙu ba ya rufe min ba. Amma yatsu ba taɓa ganin inda ruwa ya fito da cikin yatsu ba sai yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Abdullahi bin Abbas ya ce muka ga kowa yana ɗiba yana zubawa a salka, kowa yana zubawa a wurin, sai ce amma sai muka ga manzon Allah sai muka sai na Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yana ɗiba yana sha, yana ɗiba yana sha, ɗiba yana sha, ɗiba yana. Yace ni sun sa aka mun laushe ruwan da ya yawa shi a'a aka mun Allah ba da sha ruwa wannan ruwan na musamman ne, ruwan ne kowane ruwa daraja ai wannan ne. Yace shi da ne wanda sai sami shi wannan yanzu nan aka yi shi ba mamaki ba za a ƙara samun sa dan haka ba zai da shara cika ciki da kai wannan da suka saka haka aka sha. To kaga wannan yatsan kai ba irin yatsan ba ne, saboda haka yatsun sa halittar su irin yatsun ka ne, amma aikin da suke ba irin kalan yatsun ba. Haka kuma na kawo wani hadisi da Tirmidhi ya fitar a cikin sunan nasa da isnadin zuwa ga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, yana cewa manzon Allah muna zaune da shi ya ce mana ya fi sama tana ƙara, kuma tilasta yi wannan ƙara domin babu gurbin inda yatsu huɗu za su zauna a sama a sama face sai ya zama akwai mala'ikan da ya ɗora goshinsa yana mai tsira ga Allah domin sarki. Ya ce da a ce kuna ganin abin da nake gani ko da kuna jin abin da nake ji, ya ce da kun yi kuka mai yawa da kun yi dariya ɗan kaɗan. Al-Mubarakfuri wanda ya yi sharhi a cikin wannan isa wannan hadisi, idan aka duba magana da ya tana da faɗi ƙwarai da gaske a cikin wannan abu. To kaga nan wajen kunnen irin naka ne a halitta, amma aikin ba iri ɗaya ba. Kamar ne yadda za ka ce tsakuwa ko dutse, amma idan ka ɗauki yakutu ko lulu'i ko daiman sunan shi dutse, amma dutsen da ake ciko tifa da shi shi ma sunansa dutse. Muhammadu basharu la kal bashar bal huwa kal yaqut bayna al. Dutse ne za a ce kan dutse, amma wannan tifa nawa zai cika maka da lulu'i? In ka ɗauki kuɗin lulu'i, tifa nawa zai cika da dutse? Kuma dutse za a ce dutse. Kamar yanzu misali sai ka ɗauki waya, sai ka ɗauki iPhone 16, sai ka ɗauki wannan waya irin mai barazai, sai ka ɗaga, duk sunan su ne, amma aikin ba. To haka ne. Mutum ne kamar ku, waya ce kamar ta kowa, amma aikin da take ba iri ɗaya ba. Dan haka mai irin wannan mai barazai idan ya ga iPhone 16, ai kaga in dai ba zai yaudari kansa ba, ya san cewa ba iri ɗaya ba ce waya, amma kuma sunan su ne waya. Saboda haka mutane ne su ma a sunaye, amma bambancin a fili yake, kamar yadda kai ma da kake ganin annabi daidai yake da kowa, amma ka yarda cewa waya ba daidai ce da kowa ba, kowace waya ba daidai ce da kowa. Saboda haka wannan haka yake, wajibi ne magana a zahiri ne, walakin Allah, shi Allah ya mutu yana yin baiwa ne a zamanin ya a bisa wanda ya ga dama min ibadi a bayansa. Yanzu ko mu nan wajen idan kana so ka yarda ka ce ai kowa da yake nan wajen daidai yake da ni, wallahi kai kinka ka san ƙarya ne, ƙarya ne wallahi. A so na yanzu a nan cikin nan wajen da ka je nuna ma wasu ce ai ne da wannan. Za a yi ne? Ko yanzu kawai za ka je kamar da mai gadi a bakin ƙofar gate yana gadi da sauransa, kai me yasa kake gadi daidai kuma da mai gadi? Kai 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 a sai wani Allah kuma nassin alƙur'ani da ake kawowa ne, ayar da ake cewa inna ma ana basharun mithlukum ne, ita ce bata ja numfashi ba ma, ba ta yi wakafi ba ma, ta ce yuha ilayya, kuma wahayi ba da za ka ga dage a maka. Saboda haka manzon Allah ba mutum ba ne kamar kowa. Haka halittar sai da mutane cewa ba ɗaya da mutane. Kuma manzannin Allah ma duka ba haka suke ba, ko wani sai ban na da ba shi mutu. Mu mutane ne kamar ku, amma walakin Allah, sai dai shi Allah ɗin ya mutu yana yin baiwa alaman ya sha'u a bisa wanda ya ga dama min ibadi daga bayansa. In ya baiwa a bisa wani, to ba kuma yadda za a iya yi, dole za a haƙura. To ya yi baiwa gare su su manzannin Allah, a cikin manzannin Allah ya yi baiwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda nake gaya mana hadisi da Qurtubi ya kawo shi, da ya kawo shi da isnadin zuwa ga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, yana cewa Allah ya fifita annabi hatta a halittar mutanen sama ba. Kuma ya fifita shi hatta a annabawa, su kuma annabawa su ne mafifita a cikin halittar ƙasa.
Shi ko manzon Allah an fifita shi a halittar sama, kuma an fifita shi akan halittar annabawa. Suka ce wasu to aka muka Allah yi mana bayani. Yace bayanin da zan yi, Allah da yana magana da mala'iku da ya ce musu wa qalu ar-rahman wa la subhana bal ibadun mukramun la yasbiquna bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Sai ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam kadhalika najzi zalimin. A cikin su wanda ni ya ce ni ne Ubangiji ba Allah ba, to sai mun sa shi a wutar jahannama. Haka muke sakawa waɗanda suke zalunci. Kenan ko mala'iku idan da za su fara bautar Allah da wani, duk da su a tarkibin halittar su ba a yi su da za su sabo ba, dan Allah ce la ya'suna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su, kuma suna faɗa abin da aka aikata musu. To inda za su yi abin da ba daidai ba su ma Allah ya ce zan musu sakayya ne irin wacce azzalimai suka yi irin wannan sakayya zan musu. Ya ce kaga Allah ya ce wa mala'iku ko su inda za su fara bautarsa da wani ga abin da zai musu, amma shi manzon Allah sai Allah ya ce masa ya zikira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Wannan maganar Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Abbas ne radiyallahu anhu, haqqul umma tarjumanul Qur'an, Allahumma faqihu fi din wa 'allimhu ta'wil. Wannan ne ya wannan shi ne yake faɗa wannan magana. Yace mala'iku ga abin da Allah ya masa ba abin da ya wa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace kuma su kuma annabawa Allah da ya tashi cewa yi wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahu. Ba mu taɓa aiko manzo ba sai da harshe na mutanensa dan ya yare, dan ya bayyana musu komai irin yaran su. Kenan su waɗannan annabawan kowa iya mutanensa ne aka ba shi dama ya kira. Ya ce shi ko annabi Muhammadu fifikonsa sai Allah ya ce masa wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira. Haka yake. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matansa ba cewa aka in kun ji tsoron Allah to bare ku da ba ku sauran mutane. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin min an-nisa'i in taqaytum. To kuma sun ji tsoron Allah tunda sun zama ummahatul mu'minin. Saboda haka ya ce ba dai kuke da sauran mata ba in ji tsoron Allah, kuma sai suka ji tsoron Allah. Kenan ba daidai ne suke da sauran mata ba. A sai mijin su ne da sauran mutane, matan shi ba daidai da saurawa sai shi ya zama haka. Kaga ana yin azumi, kowa ya tashi azumi sai wannan Allah ya yi misali ya yi azumi ba zai azumi ba ya wuce gobe ya tashi azumi. Suka ga shi ma yana yi suka gwada yi da nan aka yi ce manzo Allah ce ya ɗan uwa ku da kuzari. Suka ce misali suka yi dore ne suke yi, irin dore ne abin da kuke ce masa shi ne. Suka ce ya ce me yasa kuke yi? Suka ce a kai muka ga kana yi, inda ka tuwasi da Rasulullah kai muke yi. Hadisi Aisha radiyallahu anha sai ce inni lastu ka hayatikum, ni ai ba kamar ku ne, lastu ka hayatikum. Amma ce inni abidu yuqinu ila bi wasi, ya ce ina ma fara da Ubangiji yana shayar da ni yana cikin kowa ba shi Allah ne ke ce mu shiga ba, amma kuma kai ka san kowa ba kuma daidai da kowa. Haka yake. Ya kurkura bakinsa ya zuba a cikin ruwa tsoron nan na ja mana hadisin da Abu Musa na shari da Bilal wanda Bukhari ya kawo kan mutumin da aka yi bishara ya ce ba zai yi wa ba zai karɓa ba, ba ce ran bishara ba ba ba. A yadda hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari, wanda suka samu Allah ya yi ya kurkura bakinsa ya zuba a cikin ruwa ya ce ku ɗauka ku sha ku wanke fuskar ku shafa a cikin kuma suka ɗauka suka yi, ya ce kuma ina muku albishir. Matarsa Ummu Salama wannan abu bai zama mata hijabi ba sai ce ku rage wa babarku, ku rage wa babarku, sai kuma muka rage mata. Yanzu ba ya ce ko ya haka kawai muna zaune ya kurkura bakinsa ya zuba a cikin ruwa ku ɗauka ku sha. A kan ba ni da raba da ruwa ba. Haka ya ce suna yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba iri ɗaya ba ne da mutane. Eh, garinsa ya fi garin kowa, littafinsa ya fi littafin kowa, makauracinsa inda ya kaura ya fi makauracin kowa, wajen da aka yi a kabarinsa ya fi wajen da aka yi kabarin kowa, sandarsa ta fi sandar kowa, takalminsa ya fi takalmin kowa, gidansa ya fi gidan kowa, matansa sun fi matan kowa, ƴaƴansa sun fi ƴaƴan kowa, jikokinsa sun Kowa addinin sa ya addinin kowa, al'ummar sa ya al'ummar sa. Mutum ne irin mutane ba ma ba kamar kowa ba. Yana gani ta baya da gaba ba. Ta gaba yake kallon ka ta gaba yake kallon ka ta baya. Haka yake. Kuma Bukhari ya rawaita hadisin a cikin sahihinsa, Anas ibn Malik ya riwaya daga gare mu. Yanzu haka wanda duk bai same shi a nusarsa ba, to gogewa zai ko a wajen gudu ya kai aka yi wannan. Amma akwai shi a haddace. Akwai shi a haddace. Saboda haka, walakin Allah ya munu ala man yasha'u. Ikon da za mu zo da wata aya ko Hadana subulana, gashi Allah shi ya shiryar da mu akan ta. Muna a bisa irin cutarwar da kuke mana. Irin wannan cutarwar an yi su annabawa da mutane da suka yi imani tare da su, duk an yi musu wannan cutarwa. Haka yake. Haka mutanen Musa suka faɗa masa, suka ce uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fa yanzura kayfa ta'malun. Ita Ubangiji ya kusa da halakar da makiyanku, ya bar ku a ban ƙasa ɗin, sannan ya gani ku kuma ya za ku yi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da Allah yake yi. Don haka bisa ga wannan tsarin, ba yanda za a yi a ce mu ƙi dogaro ga Allah bayan shi ya shiryar da mu ta farkin daidai, kuma za mu yi haƙuri akan abin da za ku cutar da mu akan haka. Shi nake gaya mana, mutanen Annabi Musa sun ce mashi an cutar da mu kafin ka zo mana, kuma yanzu bayan ka zo ma ba a daina cutar da mu ba. Ya ce ku yi haƙuri, asa rabbukum an yuhlika aduwwakum, Ubangijinku ya kusata ya halakar da maƙiyanku, wa yastakhlifakum fil ardi, ya mayar da ku a ban ƙasa, fa yanzu ya duba ya ga ku kuma kaifa ta'maluna, ya za ku yi. Dan haka wannan abun, abin da wannan yake nufi cewa haƙuri ne kawai za a yi. In an yi haƙuri to da izinin Allah sai ka ga ranar wannan haƙuri ɗin, saboda haƙuri ba yanda za a ce an yi shi kuma ya tashi a banza. Wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma azaytumuna wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Wa qala allazina kafaru li rusulihim.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا.
Na'am.
فأوحى إليهم ربهم لنخرجن الظالمين.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. ولنسكننكم.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم. ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. A wannan aya Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa qala allazina kafaru li rusulihim, sai waɗannan kafiran suka faɗa ga manzanninsu. Kaga muhawara ce har yanzu ake yi. Li rusulihim, ga manzanninsu suka ce musu lanukhrijannakum min ardina, lalle wallahi za mu fitar da ku daga garinmu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma in ba za mu fitar ku ba to sai dai ko in ku dawo cikin wannan addinin namu.
Ko dai mu bar ku sa ku ku fita ku bar garin, ko in har kuna son zama garin to sai kun fita daga wannan addinin naku, ku dawo addinin mu. Fa auha ilaihim rabbuhum, sai ubangijin su yayi wa su manzannin wahayi. Dama yana musu wahayi cikin irin baiwar da yayi musu din, yana musu wahayi, dan haka ba daidai suke da sauran mutane ba, dan ana musu wahayi. Fa auha ilaihim rabbuhum, sai Allah ya yi musu wahayi ya ce lanuhlikanna zalimin, wallahi za mu halakar da azzalimai, wala nuskinannakumul arda min ba'dihim, kuma za mu zaunar da ku a ban ƙasa bayan su, ya zamanto ba su ne ba ku ne. Zalika, wannan abun, liman khafa maqami, ga wanda duk ya ji tsoron matsayata, wa khafa wa'id, kuma ya ji tsoron azabata. Wa qala allazina kafaru li rusulihim, waɗannan wanda suka kafirce suka faɗa wa manzanninsu suka ce lanukhrijannakum min ardina. To wannan ma yana ɗaya daga cikin salansu, idan suna so su tsoratar da su sai su riƙa faɗar irin wannan. A mutanen Shu'aibu alaihi salam sun faɗa, qala al mala'u allazina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shu'aibu wal ladina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina, qala awalau kunna karihin qad iftarayna ala Allahi kadhiban in 'udna fi millatikum ba'da idh najjana Allahu minha wa ma yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha Allahu rabbuna wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma ala Allahi tawakkalna rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Kenan Allah subhanahu wataala yana ba mu labarin annabawa, dama ana gaya musu haka. Mutanen Shu'aibu suka ce lanukhrijannaka, za mu fitar da kai daga garin nan ya Shu'aibu, min qaryatina, daga alƙaryar mu, aw la ta'udunna, ko ka dawo, fi millatina, a cikin addinin mu. Haka suka ce masa, suna tsoratar da wannan. Mutanen Ludu su ma sun ce fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala Lutin min qaryatikum innahum unasun yatadahharun. Ku fitar da mutanen Ludu daga alƙaryarku, ai su waɗansu mutane ne wanda suke tsarkaka. Wa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun, haka ya faɗa suratul A'raf. Kenan ashe salansu kenan. Kuma irin wannan an taɓa yin haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma an yi masa haka. Allah ya ba mu labari, wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila aw khalfaka illa qalila. Haka yake, sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina, sunna kenan ta waɗanda muka gabatar a gabaninka, duk in an zo sai an yi barazana za a fitar da su. Walan tajida li sunnatina tahwila. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana. Kuma ya gaya mana a cikin suratul Anfal ya ce wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka, sai ya ce me, aw yukhrijuk. Ka tuna lokacin da kafirai suke maka makirci, suna cewa za mu fitar da kai, a sai mun kashe ka, sai mun daure ka. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Kenan wannan salo ne na mutanen da suka kafirce wa manzanni su yi musu barazana da cewa za su fitar da su daga gari. To shine su nan ma Allah ya sake maimaita mana irin wannan. Wa qala allazina kafaru li rusulihim, kafiran nan wanda suka zama kafirai sai suka faɗa ga manzanninsu, waɗannan annabawan da aka turo gare su ɗin nan wanda suke mutane kamar su amma ba irin su ba. Eh, ina so maganar ta shiga cikin kunnuwanku. Li rusulihim lanukhrijannakum min ardina, suka ce za mu fitar da ku daga garinmu, aw la ta'udunna fi millati, ko sai kun dawo cikin wannan ɗinmu, millar mu, addinin mu. Fa auha ilayhim rabbuhum, sai Allah ya musu wahayi ce lanuhlikanna zalimin. Salan manzannin Allah da salan Allah a wajen manzannin Allah lalle haƙiƙa yana taimakon su. Dama ya faɗa ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Kuma shi ya ce kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Sannan yayi magana ya ce wala qad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun wa awrathna al-qauma alladhina kanu yustad'afuna mashaariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani Isra'il bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qawmuhu wa ma kanu ya'rishun. Kenan salon Allah duk wanda suka zo suka yi wani abu na cin mutunci da zalunci da wulaƙanci, Allah zai ba su dama ne na ɗan lokaci, amma daga baya sai kuma a halakar da su, sai zama ba su ne a nan wajen ba. Shi yasa kaga Allah yana kam taraku min jannatin wa uyun Wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kazalika wa awrasnaha qauman akharin. Haka muka gadarwa waɗansu zama ba su ba. Haka akwai inda Allah subhanahu wataala ya ce wa kunubin wa maqamin karim kazalik wa awrasnaha bani Isra'il. Muka gadarwa bani Isra'il suka zama shikenan su ne. Dan haka Allah subhanahu wataala haka yake yi, irin salonsa haka ne, haka Allah yake yi. Ya yi alkawari sai ya taimaki manzannin Allah, kuma wannan haka zai taimake su. To shine a nan wajen ya ce wala nuskinannakumul arda min ba'dihim, kuma za mu san yadda za mu sa ku ku baye gurbin ƙasa bayan su. Haka Allah subhanahu wataala ya ce summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'maluna. Muka sanya ku ku zama halifofi bayan su dan mu ga ku kuma ya za ku yi. Saboda haka haka Allah yake sai mayar da gurbi. Wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Alƙawari ne na Allah zai halakar da waɗannan. Haka yake, in ya ga dama sai ya tafiyar da ku ya kawo wasu. In ya sha yuzhibkum ayyuhan nasu wa yati bi akharin wa kana Allahu ala zalika qadira. In ya sha yuzhibkum wa yati bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. Haka yake. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. In kuka bijire sai canza ya kawo waɗansu mutane daban ba ku ba, sun malaiku amsalakum, kuma sai su zama ba ku ba. Kai ko ku kanku masu imani, Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda aw man yartadid minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Saboda haka in kuka ji sai Allah ya canza sai kawo waɗansu. Saboda haka waɗannan mutanen da ba su bi Allah ba, suka ƙi Allah, suka ƙaryata manzanni, suka yi musu wulaƙanci, suka riƙa barazana a kansu za su kore su, za koko sai sun tursasa su sun yi ridda akan wannan. Allah subhanahu wataala ya ce to yayi wahayi zuwa ga manzannin ya ce musu lanuhlikanna zalimin, wallahi mu za mu halakar da azzalimai, waɗannan mutanen sun yi zalunci. Kuma sannan wala nuskinannakumul arda min ba'dihi, za mu sanya ku ku zauna a ban ƙasa bayansu. Zalika, wannan abun da ake yi muna yin sa ne liman khafa maqami, ga wanda ya ji tsoron matsayarmu. An ce maqami matsayarmu, koko maqami tsayuwa a gabana, koko maqami shi din ma yana maganar azabata, koko maqami matsayata da na yi na zan yi wa kowa adalci ba tare da na yi zalunci ba, domin ni ne adalci ne, wala yazlimu rabbuka ahada. To maqami duk zai ɗauka. Wa khafa wa'idi, kuma yaji tsoron azabata. Wali man khafa maqama rabbih jannatan. Aha, haka Allah subhanahu wataala ya magana akai. Wanda dai yaji tsoron wannan din ubangijinsa, tsayuwa a gaban ubangijinsa, yana da aljanna guda biyu. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'awa. Wanda dai yaji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, ya hana zuciya bisa son zuciyarta, fa innal jannata hiya al-ma'awa, aljanna ce. Saboda haka Allah ya sa mu zama masu tsoron sa. Allah ya sa ya zama masu tsoronsa, masu tsoron azabarsa, masu yin abu dan shi, dan waɗannan su ne kadai za su tsira. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda suka tsira. Wa khafa wa'id, kuma ya ji tsoron azabata. Wastaftahu.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Wastaftahu, su waɗannan manzanni ɗin sai suka nemi fatahi, wato suka nemi nasara. Istiftahu ɗin nan neman fatahi, neman nasara, neman rabe hukunci, neman yin adalci. Rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Ai rabe hukunci ake nufi. Wastaftahu, suka nemi fatahi. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna, suna neman nasara alal ladina kafaru, a bisa kafirai. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi falanatullahi alal kafirin. Saboda haka wannan abin da ake magana kenan akai. In tastaftihu faqad ja'akumul fathu, in kun nemi fatahi to ga fatahu ya zo muku. Wa in tantahu fa khairul lakum wa in ta'udu na'ud wa lan tughni ankum fi'atukum shay'an walau kathura. Kaga wannan yana nufin neman fatahi. To wastaftahu, sai manzannin suka nemi fatahi. Wa khaba kullu jabbarin anid, sai kuma ya zama dukkanin wani mai taurin kai Anidin, mai girman kai, mai izgili ga Allah, sai zama ya taɓe. Saboda Allah dama haka yake yi. Da waɗannan suka nemi fatahi sai ba su fatahi a kansu. Yayin da wasu kuma malaman tafsir suka ce a'a, wai su maƙiyan ne, kafiran ne suka ce to Allah ka raba hukunci na gaskiya tsakaninmu da waɗannan mutanen. Sai Allah ya ce to ko zan yi haka. Shikenan sai ya taimaki waɗancan, sai waɗannan kuma wa khaba kullu jabbarin anid, sai dukkanin mutumin da ya zama mai girman kai, mai taurin rai, mai girman kai ga Allah, sai ya zama ya taɓe. Wannan haka yake. Al-Qurtubi yana kawowa wata hikaya daga wani mutum da ake ce masa Walid daga cikin mutanen Banu Umayya. Yana cewa Al-Mawardi ne ya kawo ta a cikin Adabud Duniya wa Din, in ji shi Al-Qurtubi din. Saboda haka shi ma ya ciro ta ne daga Al-Mawardi, kuma littafin Adabud Duniya wa Din, kuma mutumin yana cikin Banu Umayya. Don haka in mutum zai kare su ya tafi ya koma can wancan littafin ya je ya gaya suka yi a ciki. Ya ce yana yin fa'alu, akwai wani abu da ake ce masa fa'alu arashi, sai a buɗe Alƙur'ani, ayar da idan ka ya fara hawa kai, to shikenan sai ta zama ta farin ciki ko ta tsawatarwa gare ka. Aka ce shi da ya buɗe sai kawai ya ga wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid, abin da ya gani kenan. Sun nemi fatahi, dukkanin mutumin da ya zama jabbarin anidin, mai taurin kai, mai girman kai, to ya taɓe. Wai aka ce sai ya ce, Al-Qurtubi yake kawo a ƙarƙashin wannan ayar a cikin Aljami li Ahkamil Qur'an nasa, Wala Abubakar. Eh, Qurtubi, Aljami li Ahkamil Qur'an, a fasarar wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid, yayi hikaya daga Al-Mawardi a cikin Adabud Dunya wad Din, shine yake magana. Yace da ya buɗe ya gani sai ce wai atu'idu kulli jabbarin anidin, fa ha ana zaka jabbarun anidu, idza ma ji'ta rabbaka yawma hashrin faqul ya rabbi mazzaqani alwalidu. Aka ce wai da ya ga hakan din, da ya duba da ya ga Qur'ani, sai haka ya yaga shi, sai ya mai da shi gefe. Yace alƙawarin azaba za ka riƙa yi wa dukkanin mutumin da yake jabbari, mai taurin kai, mai girman kai? Sai ce to shi gashi shi ne mai taurin kai, mai girman kai ɗin. Ya ce in ka je wa Ubangijinka ranar tashi ka ce ya Allah, Walidu ya yayyaga ni. Ya ce an yaga ka ɗin. Aka ce bai daɗe ba ko aka zo aka yi masa wani irin mugun kisa, aka tsire shi a bakin ƙofar benen gidansa, ƙofar fadarsa, aka riƙa yawo da kansa a cikin garuruwa ana wannan akai. Ha ba malam, Allah lafiya ne? Eh mana, baka ce ma ba ma muguntar. To shi ne, saboda haka wannan abun da ake magana akai, bare kai mugun girman kai a cikin sha'anin. Haka wannan wa khaba kullu jabbarin ani, dukkanin wani mai taurin kai, mai girman kai, to ya tabe. Haka Allah subhanahu wataala yayi magana a kansa. Saboda haka istifta ɗin nan sahaba su annabawan ne suka nema, yayin da wani kauli aka ce a'a, su ne suka jangwabo addu'a suka ce a raba hukunci, sai Allah ya raba hukunci. Wai kamar misalin fadar su ɗin nan da Allah yake faɗa mana a cikin Suratul Anfal, inda Allah yake cewa wa in qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Ya Allah, wai in kana hadha huwa al-haqq min indika, in wannan abun gaskiya ne daga Ubangijinka, suka ce wai fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i, in wannan daga gaskiya ne wai daga wajenka, kai mana ruwan wuta daga sama, aw itina, ko ka zo mana bi azabin alimin, da azaba mai raɗaɗi. Saboda tsabar kafirci su kiran azaba suke yi. Haka ne tashin alkiyama wacce suke a kawo shi ba. Allah ya ce yasta'jilu biha allazina la yu'minuna biha wallazina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha alhaqqu. Eh, sai haka suka ce yasta'jilu biha allazina la yu'minuna biha, su sun sani, suna cewa ai wai waɗanda suke ba su yi imani da ita suna suke gaggawa akan a kawo musu. Wallazina amanu mushfiquna minha, su kuma su imani tsoronta suke ji, sun san gaskiya ce. Haka yake. Saboda haka abun ba a yi wa Allah subhanahu wataala irin wannan hawan kawar. Wa khaba kullu jabbarin anid min wara'ihi jahannam.
من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
Min wara'ihi dan karasa.
يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Shine Allah subhanahu wataala da ya ce wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Wannan jabbarin anidin din sai Allah ya ce min wara'ihi jahannamu wa yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusighuhu wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi 'adhabun ghalid. Abinda Allah yake cewa a nan, yana cewa wannan jabbarin anid din, mai taurin kai mai girman kai din, min wara'ihi, a can bayansa akwai jahannamu, wutar jahannama, wa yusqa, kuma za a shayar da shi min ma'in sadid, daga ruwa, amma ruwa irin na kamar ruwan kurji na su ‘yan wuta ɗin, shine sadid. Maulana Sheikh Sa'id yana ce masa surkumi, ruwan da yake fita daga ciwo shine za a ba su su sha. Ya tajarra'uhu, za ka ga yana kwankwaɗarsa da ƙyar da ƙyar, wala ya kadu yusiguhu, baya da ikon ko kusa ya iya haɗiye shi da daɗin rai, saboda ga ɗoyi, ga zafi, ga wari, ga ƙarni, ga rashin kyan gani, duk haka zai gansu. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makani, kuma mutuwa zai ta zuwa masa ta kowane waje. Wa ma huwa bimayyit, kuma ba zai mutum ba. Wa min wara'ihi azabun ghaliz, sannan a can bayansa kuma akwai azaba galizin mai gwaɗi mai raɗaɗi, azabun ghaliz. Wannan min wara'ihi din an fasara shi da min amamihi. Wara din sai aka ce a gabansu, saboda wara a wajen Larabawa tana iya zuwa tana nufin gaba. Shi yasa aka ce Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu a cikin ayar nan ta suratul Kahfi ya karanta ta da wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, sai ya ce wa kana amamahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Shi kuma Abdullahi bin Mas'udin an ce ya karanta shi da wa kana amamahum malikun ya'khudhu kulla safinatin salihatin ghasba, haka za a karanta shi. To saboda haka amamahum gabansu, ko ku a ce wara'ahum duk abin da baya nan wajenka tare da kai, to za a iya ce masa wara, ko yana tare da kai ko baya tare da kai, gaban ka yake ko bayan ka, in dai ba a nan yake tare da kai ba to shikenan. Wato a nan bayan su ko a gaban su akwai jahannamu. Wa yusqa, kuma a shayar da shi wannan mutumin min ma'in sadid, daga wannan ruwan kurjin ko ruwan gyambo ko ruwan abubuwan da suka zama daga cikin cikin ma 'yan wuta. An ce alqaihu waddam, ruwan da yake fita na kurji da wanda yake haɗe da jini ɗin nan, shi za a ba su a ce su sha. Haka ake. Wannan akwai riwaya Imamu Ahmad, Tirmizi, Nasa'i, Abu Ya'la, Ibnu Abi Dunya, Ibnu al-Munzir, Ibnu Jarir, Ibnu Abu Hatim, Ibnu Abi Hatim, Abu Nu'aym, Al-Baihaqi, Ibnu Murdawaihi. Waɗannan dukkaninsu, At-Tabarani, mutum 12 nan dukkaninsu sun ruwaici hadisi daga Abu Umama Al-Bahili radiyallahu anhu, sahabin annabi ne. Daga Abi Umama Al-Bahili radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a wajen fasarar wannan ayar, yana cewa Allah ya ce min wara'ihi jahannamu wa yusqa min ma'in sadid. Sai ya ce yusqa min ma'in sadidin ɗin nan, ya ce yuqarrabu ilaihi fa yatakarrahuhu, za a bijiro zuwa gare shi, fa yatakarrahuhu, sai je yana kyamarsa, yana kinsa, yana kinsa. Fa idza dana minhu, idan ya kusanta da shi, shawiya wajhuhu, sai fuskarsa ta soye. Ka gani? Wa saqatat farwatu ra'sihi, sai fatar kansa sai ta kwabo ta fada ciki. Wa idza shariba minhu, idan ya sha daga cikinsa kuma, Qatta'a am'a'ahu, sai ya yayyanke kayan cikinsa, hatta takhruja min duburihi, har sai ta fita daga duburarsa, ya kaman ya ta fita kaman ta yanda ba hayansa yake fita. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta fadar Allah, wasu kuma an hamiman faqatta'a am'a'ahum. Ya kuma karanta wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bisa sharab wa sa'ad murtafaqa. Wannan yana ɗaya daga ciki. A cikin abin shan jahannama akwai hadha falyazuquhu hamimun wa ghassaq aw wa ghassaq wa akharu min shaklihi azwaj. Akwai irin wannan. Akwai wasu kuma alhamiman faqata am'ahum. Akwai wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh, yana soya fuska, bisa sharab, tirda abun sha, wa sa'at murtafaqa. Akwai inna shajarataz zaqumi ta'amul asim kalmuhli tajli fil butun ka ghali al-hamim khudhu fatuluhu ila sawa'il jahim thumma subbu fawqa rasi min azabil hamim zuq innaka antal azizul karim inna hadha ma kuntum bihi tamtarun. Wannan duk abincin yan wuta ne. Ka gani? Fi samumin wa hamim wa zillin min yahmum la baridin wala karim. Duk wannan yana ɗaya daga cikin abin da za a ba su su sha a cikin wuta. Abincin kuma wala ta'amun illa min ghislin la yakuluhu illa al-khati'un, ba masu cin sai masu kuskure. Yawwa, saboda haka kaya ce za a ba su su ci. Sannan a ba su wannan ruwan ƙurjin nasu, gashi tafasasshe, in ya matso kusa ya soya fuskar su, in aka ƙara matsawa a fatar kansu ta kwaɓe ta faɗo ciki, idan aka sha shi da ƙarfi a ce sun sha, saboda za a zo da mala'iku da guduma. Wala hum maqami'u min hadid, guduma irin wannan gibza gibzan nan na baƙin ƙarfe, kuma a hannun mala'iku ba a hannun mutum ba. A ce sai sun sha. In suka sha, kafin su kai ga fuskar su za ta soye. In sun matsa kusa, fatar kansu za ta kwabo ta fada ciki. In an matsa musu sai sun sha, haka za su haɗiye shi duka kayan cikin su ya yi ganke, ya daddatse, su kasa yadda shi ta duburarsu. Haka manzo Allah ya faɗa wani hadisi. Saboda haka wallahi wuta ɗin nan fa wallahi ba ta da daɗi. Ko labarin ai kaga yanzu wannan labarin wa yake da wannan labarin dan Allah ina daɗi a cikin sa. So kuma fa gaskiya ne kuma fa sai fa an yi fatin da Allah ya faɗa. Wallahi sai an yi. Kai Allah ya kiyaye mu daga shiga wuta. Ko ta wasa ko wuta duniya na ina ga ai ba ta da daɗi wallahi. Ina ga wannan hadisin malamai da yawa ina tunanin kamar Ibn Kasir ma ya kawo shi a cikin wannan ɗinsa, tafsir ɗinsa. To kenan wannan shine abin da za a musu. Wa yatihi al-mautu min kulli makani, mutuwa za ta zuwa musu ta kowane ɓangare. Wa ma huwa bimayyit, amma ba zai mutu ba. A yo ai Allah ya aje an aje labarin mutuwa. Mutuwa bayan an yi mene sunanta, an yi tashin alkiyama. Akwai riwayan da take nuna cewa bayan an yi tashin alkiyama, Qatada yana kawo ta, an yi tashin alkiyama, an ce yan wuta su shiga wuta, yan aljanna su shiga aljanna, an gama hukunci, sai a ce ina wuta, sai a kawo ina wuta ga wuta, ina aljanna ga aljanna, ina mutuwa, sai a kawo mutuwa. To sai a yanke ta, a ce to yanzu an ɗauki ran mutuwa, ita ma yanzu ba mutuwa. ‘Yan aljanna kuludun bila mautin, ‘yan wuta kuludun bila mautin. ‘Yan wuta dawwama ne ba mutuwa, kuma ‘yan aljanna dawwama ne ba mutuwa. Shikenan kuma yanzu babu mutuwa. Saboda haka wa yati mautu min kulli makani wa ma huwa bimayyit, amma ba zai mutu ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa waɗanda suka kafirce wa ayoyinmu sanuslihim nara, za mu shigar da su wuta. Amma cikin maganar da ya magana a kai sai ce kullama madijat juluduhum, duk lokacin da fuskar fatar su ta soye ko ta dafe ko ta gasu, baddalnahum juludan gaira, sai mu canza musu wata fatar ba wannan ba, liyazuqul azab, dan su kwankwada azaba. Saboda haka ba mutuwa. Wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur. Lahum naru jahannama, wuta jahannama ta tabbata gare su, la yuqda alaihim, ba za a ce an gama hukunci daga an kare da al'amarin su ba, fayamutu, ballantana su mutu, wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a musu sauke musu azaba ba.
Innahu man yati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la Yahya. Ba zai mutu ba, ba zai rayu ba. Allazi yasla an-nar al-kubra, sai ce me? Thumma la yamutu fiha wa la Yahya. In an shiga wuta ba za a mutu ba, ba za a rayu ba. Sai azabar tsaba. Mutum bai rayu ba, bai mutu ba. To a nan wajen mutuwa da azabar nan, to sai mu haƙura a nan dai mu kwana insha Allah ta'ala. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النظير فذوقوا فما للظالمين من نصير. To wannan a nan wajen insha Allah za mu kwana. Au ashe ba wannan ayar bace muke fasarawa ko mun tafi can cikin waccan surar. To wannan dai ita kuma min wara'ihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusibu wa ya'tihi al-maut min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Mutuwa za ta zuwa musu kowane waje kuma ba zai zama ya mutu din ba, saboda an riga an karar da labarin mutuwa a nan wajen. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ma sha Allah la quwwata illa billah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma اغفر لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا, ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثارنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته, ولا هما إلا فرجته, ولا دينا إلا قضيته, ولا مريضا إلا شفيته, ولا فقيرا إلا أغنيته, ولا طالبا إلا علمته, ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها سلام إلا قضيتها رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya ƙara lafiya. Babu kasala.